Suna zaune ne kawai. Kar ku bar yaro ya zauna. Duk yaron da kuka bar shi ya zauna bai karatu ba, nan gaba zai kuka da ku. Ku bari ku nuna wa yara hanyar karatu da hanyar sana'a. Idan suka yi karatu suka yi sana'a, ba su manta da ku ba. Kar ku bar su su zauna ba karatu ba sana'a. Yi karatu saboda nan gaba su taimaki ɗariƙa, su taimaki faira. Ku yi karatu sosai, kun ji? Ko akwai wanda bai san karatu a gida? Ku yi karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da karatu ya fara lamarinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akan karatu aka fara yi masa wahayi. Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar masa da bismillahir rahmanir rahim, ikra, yi karatu, yi karatu. Sannan ina ganin karatu dai ba irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine asalin karatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi annabi shine karatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ake cewa bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. To me zai rubuta? Me zai karanta? Shi ake rubutawa, shi ake karanta, shi ake so a sani. To amma duk da wannan Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar masa da waqur rabbi zidni ilma. Waqur rabbi zidni ilma. Duk inda kaga ilimi daga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi. Kuma ina ganin kaman yanzu duniya kaɗan ne wanda ba su yadda Shehu Ibrahim malami ne na duniya duka. Kaɗan ne ko? Yanzu duk an yadda. To Shehu Ibrahim ɗin nan da ilimin nan da Allah ya bashi nan, yadda malaman duniya suka sunkuya masa ɗin nan, ya ce duka daga annabi ne ilimin shi. Fa minhu atani ilmu wal faid wal huda faqad fuktu fil irfani man kana ya'rif. Saboda haka ban ga wani dalili da yaro zai zauna ya ci shi dan faila dan dariƙa ne ba zai karatu. Ban ga wannan dalili. A yi karatu kuma a yi karatun boko shi ma. Ku yi karatun addini, ku yi karatun zamani, ku yi sana'a, ku yi ibada, ku yi wa annabi salati da yawa. Duk mutumin da zai karatu, zai sana'a, zai yi ibada, zai yi wa annabi salati, ya fi ƙarfin kowa. Allah ya ba ku sa'a. Saboda haka in kun koma ku gaya wanda ba sa nan ayi karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da karatu aka fara masa wahayi. Shehu Tijjani radiyallahu anhu da haddan Alƙur'ani ya fara buɗe lamarin. Ibrahim Kaulaha da haddan Alƙur'ani. To, yau ku dage. Kuma ku riƙe ɗariƙanku da kyau, ku kula da lazimi, ku kula da wazifa, ku kula da zikirin juma'a, ku bar zagin shehunnai. Kar ku ware wani shehi daban shine shehin ku, ku ware wasu kuma ku dinga zagin su. Duk wanda yake yin wannan bai san ɗariƙa ba, kuma bai san manufar ɗariƙa ba. Wallahi ko kana ganin girman mutum ka ga ya ware shehunnai kaza zai zage su, shehunnai kaza zai girmama su. To ko ya nuna maka ya san ɗariƙa bai san komai ba, kuma ya bayyana maka da jahilcinsa a fili, kuma ya nuna masa ya fito maka da inkarinsa a ƙara, wato a fili, akan abin da annabi ya gaya wa Shehu Tijjani bai yadda ba.
Na'am.
In ya yadda zai girmama su duka.
Allah saka da
Saboda haka mu girmama shehunnai duka radiyallahu anhum, mu girmama junanmu duka, mu taimaki junanmu. Kar mu yadda ka ga mutum ya je ya haɗa kai da 'yan izala kuma yana jin haushin 'yan ɗari. Kai ta mamaki. Ya haɗa kai da 'yan izala suna dariya, su taba, su ci abinci, su yi komai tare, amma 'yan ɗariƙa yana jin haushin su ko ba su mai komai ba.
Na'am.
Saboda haka kar ku ɗauki ɗariƙa hanyar neman kuɗi. Salatul Fati ma ba a neman kuɗi da ita, balle ɗariƙar gaba. Ta Salatul Fati Allah da Annabi ake nema. In kana so ka zama na Allah fiyo, ka dinga ganin Annabi, to ka dinga Salatul Fati. Idan kana da bukatu kuma sai ka dinga Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Na'am.
Ya kuɗi ya zo.
Na'am.
Ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi.
Na'am.
Ko salatin Tunajjina. Kaji ko? Ko salatin nari.
Na'am.
Duk ga su nan muna da su.
Na'am.
Akwai waɗanda ake yi ma a ringa yin hayaki da jan kajiji. Salatin nari ba?
Allah saka.
Ana sa jan kajiji a wuta ana yanzu kaga kuɗi yana zuwa.
Allah saka.
Amma an ka fara Salatul Fati da neman kuɗi, to komai ya rushe.
Allah saka.
Ta Allah da Annabi take bayarwa.
Na'am.
Ta fi ƙarfin duniya. Saboda haka ku dage.
Alhamdulillah.
Ku yi ɗariƙa na gaskiya, kar ku yi ɗariƙa na 419.
Na'am.
A dinga shirya maulidi da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuɗi ake nema.
Na'am.
A dinga shirya maulidi da sunan Shehu Tijjani, amma kuɗi ake nema. A dinga shirya maulidi da sunan Shehu Ibrahim, amma kuɗi ake nema. A dinga zaluntar mutane ba gaira ba dalili. Kar ku sa kanku a wannan.
Na'am.
Ku yi sana'a mana. Ku yi karatu, ku yi sana'a. In aka ce wannan na Allah, kayan Allah ne, ku ba Allah kayan shi. In aka ce wannan kayan Annabi ne, ku ba shi kayan shi. Wannan kayan Shehu Tijjani ne, ku ba shi kayan shi.
Na'am.
Kayan Shehu Ibrahim, ku ba shi kayan shi. Amma kar ku zo ku yi kane kane, ku nuna kun fi kowa ɗariƙa, amma 'yan cuwa-cuwa ne.
Subhanallah.
Ku tara jama'a ita nuna su, amma kuna karɓan kuɗi da sunan su.
Subhanallah.
Kar ku yi wannan. Ku yi sana'a, ku bauta Allah, ku girmama waliyai sosai, kuma sai ku zama waliyai wata rana.
Na'am.
Ku girmama iyayenku ko sun cuce ku.
Na'am.
Ku daina zagin mutane, ko 'yan izala ku daina zagin.
Na'am.
Ku bar su kawai, wanda ya tsiyace ya riga ya tsiyace kawai.
Na'am. Na'am. Allah saka da alkhairi.
Matsiyaci matsiyaci ne.
Na'am.
Mai arziki mai arziki.
Na'am.
Haula ila aljannati fala ubali wa haula ila an-nar fala ubali. Na ruwanka?
Allah.
Tunda Allah ya halicci halitta, ya ware 'yan wuta, ya ware 'yan aljanna, ya ware matsiyata, ya ware masu arziki.
Alhamdulillah.
In har ka da kai kana cikin masu arziki, na ruwanka da matsiyata?
Allah saka da
Ba sai dai salamun salamun ba.
Allah saka da alkhairi.
Eh?
Alhamdulillah.
Kawai a gaisa ka wuce abin kowa ya karata.
Alhamdulillah. Allah saka da alkhairi.
Kar ku bata kanku lokaci kuna yara ƙanana.
Na'am.
Ku ta karatu, ku ta karatu. Fatiha salatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun. Kar ku yadda a sa ku abin da ba ku yi niyya ba.
Allah saka da alkhairi.
Kar ku yadda.
Allah saka da alkhairi.
Kar ku yadda wani ya sa ku abin da ba ku yi niyya ba. Musamman abin ya shafi son zuciya. Na raba kawuna.
Na'am.
A ce dole ba za mu yi mu'amala da kai ba sai ka rabu da wani. Kar ku yadda da wani.
Allah saka da alkhairi.
Annabi bai yadda ba, Shehu Tijjani bai yadda ba, Shehu Ibrahim bai yadda ba. Idan kuma yana ganin girman shi ya fi nasu, to sai a ƙyale shi. Amma kar ku yadda, ku so juna, ku haɗa kai, ku taimaki junan ku. Wanda ya sani ya sanar da wanda bai sani ba, wanda yake da shi ya ba wanda bai da shi, wanda ya tashi ya tashi wanda bai tashi. Ku haɗa kai sosai, ku yi ƙarfi, ku so juna. Kar ku biyo irin wannan maganganun nan. Mutum ya ce ma dole sai ka rabu da wani zai mu'amala da kai. To shi me yake da shi da ya kai na Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim? Kar ku bi son zuciya, ana raba kawunan mu da yawa, ana lalata lamarin mu, ana rage mana ƙarfi, ana cutar da mu, ana cutar da mu. Kar ku yadda, kar ku ji kunya ku. Shi yasa nake cewa ayi karatu, ayi sana'a, ayi ibada. Idan mutum yana karatu, yana sana'a, yana ibada, za ga bai jin tsoro, za ga sai dai girmamawa. In kana girmama mutum zai zake da yawa, za ka mai birki, ce to tsaya a nan, matsayin ka kenan, tsaya, kar ka wuce wurin, dan ba zan wuce ba, in ka wuce ba zan biyo ba. Ni bawanka ne ko ni yaronka ne? Ba dan Allah muka haɗu ba nake girmama za ka mai da ni yaronka ko bawanka? Ba wanda ya isa wannan duniya.
Gaskiya ne.
Saboda haka ku yi karatu, ku yi sana'a, ku yi ibada, ku san yancin kanku.
Na'am.
Kar ku bari mutane su mai da ku wawaye kawai.
Gaskiya ne, gaskiya.
Sai abin da mutum ya ga dama yake so shi za ka yi.
Allah saka da alkhairi.
Allah ya kiyaye.
Allah saka da alkhairi.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.
Alhamdulillah.